الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله القائل عز من قائل سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن شهر رمضان هو شهر القرآن، كما قال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ولذا كان جبريل عليه الصلاة والسلام يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان، فيظهر أصل ذلك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ابن عباس رضي الله عنهما: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. رواه البخاري ومسلم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتلو كتاب الله ويقوم به حتى تورمت قدماه، فقيل له: غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال: أفلا أكون عبدا شكورا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki, Allah mai kowa, Allah mai komai, Allah da ya sauko da littafi akan bawansa, kuma bai sanya a wani karkatacce magana a cikin wannan littafin ba. Kuma daukakan Allah ya tabbata, Allah ya sarkaka, Ubangijin da ya sauko da Alkur'an ya sa masa Alfurqan, wanda ya kasance ke raba tsakanin gaskiya da karya. Da ya sauko da Kur'ani kan bawansa saboda wannan Kur'ani ya kasance wato abin wa'azi na ban tsoro zuwa ga talikai duka baki daya. Shi Ubangijin Allah shi ke da sama, shi ke da ƙasa, kuma bai rike ma kanshi da ba, kamar yadda ake tuhumansa da shi. Kuma cikin sarautansa bai da abokin tarayya. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce komai a cikin duniya, kuma ya kaddara su daidaita kowa da matsayinsa. Bayan haka muna shaida ba Ubangiji ne dace ya masa bauta face wannan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, shi daya a cikin sarautansa bai da abokin tarayya. Muna shaida annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma shi kuma bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ubangijinsa ya aiko shi ya kasance mai shiryar da mutane, kuma yana ba da bushara ga waɗanda suka kyautata aiki da aljanna, kuma yana ba da tsoro ga waɗanda suka munana aiki da shigan wuta. Allah ka kiyaye muna. Bayan haka ina yi makaina wasilci da masu ji da jin tsoron Allah, saboda tsoron Allah shine asas abinda Allah subhanahu wataala ke karba ayyukanmu da shi. Shine ke gaya mana cikin Qur'ani mai girma: ya mutane da kuka yi imani da Allah, ku ji tsoro Allah daidai yadda ya kamata a ji tsoro, yadda Allah ya kamace da tsoronsa. Wala tamutunna, ka ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, face me kun kasance kuna musulmai. Wanga watan Ramadan da muke ciki wata ne na alkhairi da dama da Allah subhanahu wataala Ya yi ma al'umma annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama baiwa da wannan wata. Gabanin farilla Ramadan, da akwai wani azumin da ake yi. Daga baya da Ramadan ya sauko, hijira na shekara 2, bayan ya fito Makka ya koma Madina da shekara 2 aka sauko da mai farillancin watan Ramadana. Kuma ya sauko ne cikin watan Sha'ban. Allah ya sauko ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama aya a cikin Qur'ani, ya tabbata sa maka shahr Ramadan lazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, har zuwa ya kai faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya shaide wannan watan nan yayi azumi wannan wata. Dan kan da ana azumi Ashura da wadansu azumi daban da suke yi, amma lokacin nan farillan watan azumi bai sauko ba. Amma da Allah ya sauko da farillan watan azumi, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kira sahabai gama garin su, ya ce musu yanzu ga watan Ramadana shine farilla a kanku. Amma kuma bayan wannan, wa'annan azumin da suka yi na Ashura yanzu nafila ne, wanda ke so ya yi, wanda bai son kuma ya bari, ba tilastawa. Amma in ka yi, wallada za ka samu ciki, za ka samu gafaran zunubi shekara ɗaya, Allah zai baka wannan free of charge. Allah ya ba mu ji da riko, Allah ya yafe muna zunubanmu. Mu sani cewa watan Ramadan shine shahrul Qur'an, wata ne na Alqur'ani, wata ne da ake so mutum ka yi yawan karanta Alqur'an cikin wannan wata, saboda shi aka sa masa shahrul Qur'an, kuma saukowan Qur'ani kuma cikin watan Ramadan ya kasance. Don haka mala'ika Jibril alaihi salam kowane watan Ramadan yana zuwa wurin annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito wannan hadisi, ya ce kana ajwadun nas, annabi ya kasance mafi karamci cikin mutane. Aka ce mafi karamci kuma mutum ne mai son kyauta, shine mafi kan musamman. Ya ce Ibn Abbas ya ce in ya kai cikin watan Ramadana, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan, kuma ya fi yawaita karamcinsa a cikin watan Ramadana, hina yalqahu Jibril, kuma lokacin mala'ika Jibril kuma na zuwa sadu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma wa kana yalqahu fi kulli laila, kowane dare mala'ika yana Jibril cikin watan Ramadana, kowane dare yana sauko ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me suke aikatawa? Fa yudarisuhu alqur'ana, she su yi takaran alqur'an, su yi me? Su yi takaran alqur'an, tankan iyakan Qur'an da ya sauko masa. Kowane Ramadana mala'ika na sake dawowa waje kowane dare su zauna su karanta alqur'an. Saboda shi Allah subhanahu wataala in ya ce maka shi ya sauko da wannan zikir Qur'an, kuma musu Allah za mu kiyaye alqur'ani. Allah ya kiyaye alqur'ani. Abin da ya sa shekara 1400 da yayan kai, Qur'ani guda-gudan da ake karanta har wa yau shine guda-gudan ake karanta, kuma cikin original language da ya sauko da shi. Magana da aka sauko da Qur'ani har wa yau shi ke hannunmu ake karanta ba. Kuma cikin maganan nan in baka karanta shi haka nan ba, baka karanta Alkur'ani ba, innama me ma'anan Qur'ani ka karanta. So shi yawanci zaka ji waɗansu mutane wai muna da wato different versions of Quran. Kalla wa hasha, bai taba faruwa. Qur'ani ɗaya ne talantas wanda annabi Muhammad ya karanta sallallahu alaihi wasallama, ya bar masahabai suka gada, su kuma suka yada da Qur'ani gaba ɗaya aka ba al'umma nan Muhammad, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Suna takaran Qur'an cikin watan Ramadan kowane dare, kuma suna, ya sunan shi ma ne, suna maimaita karanta, saboda abin da ya sauko na daban ne da maganar mutane. Wata rana zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, aka zo aka iske Usman, shine sahabi mai suna ana kira shi sahibu sir Rasul Huzaifa ibn al-Yaman. Yace ya khalifat Amirul Mu'minin, wai ka iske mutane fa, ka riske su, me ke faruwa?
Me ke faruwa shine me wai mutane an fara sa kishi cikin karatun Qur'ani, mutane sun fara yin me, sun fara suna karanta da language nasu, da lahajar nasu, da magana na gargajiya na garin, sun fara karanta haka nan. Ka kuma ta Allah subhanahu wa ta'ala alkawali su Allah za su kiyaye Qur'ani. A nan da nan Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu shi ya aika mutane zuwa ga kauyukan dukka baki ɗaya inda aka rubuta Qur'ani, aka je aka ba su. Aka ce a dawo da Qur'anin duka baki ɗaya. Inda ake da kofi ko ina aka dawo da Qur'ani. Yanzu me za a yi shine yanzu ya koma ibada umurni wanda suka tattara suka gama a harshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, aka aje wurin na Hafsa diyan Sayyidina Umar bin Al-Khattab wa a doko Qur'ani a kawo. Shi gaya musu yanzu ku kofi wanga, ku rubuta iyaka yanda za mu raba zuwa garuruka. Shi ce wanga mun stamp kai yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da shi kenan. Kuma in kuwa saɓani cikin wani lafazi, cikin wani kalma a cikin Qur'anil Karim, me ya kamata ku yi? Wai ku rubuta shi a cikin language Qurayshawa, saboda cikin language Qurayshawa Qur'ani ya sauko. Haka aka rubuta Qur'ani, aka tattara shi wuri ɗaya. Sauran duka baki ɗaya shi ya kama shi ya kona duka baki ɗaya. Nan ga zaka ji wurin suna sa misconceptions, shubuha a cikin magana, wai dama littafin kunnan an ɓoye wani abu ciki ne, saboda shi me aka kama aka ƙone wani, saboda shi an fidda wasu abubuwa ciki. Kyalla wa hasha, ba haka al'amari yake ba. Innama an yi wannan ne saboda wannan rubutun na kare kai yau, in baka ba haka za wani zai doki ina karanta Qur'ani kan kuskure, inda an bar kofin nan bai yadda ya keep ma, saboda me? Saboda wata rana bayan shekara a samani ya aje ne saboda ya amfani da shi, ya kona shi duka ya aje wanda muke shine original Qur'an. Kuma in baka karanta shi kan yanda yake ba, ma'anan Qur'an kake karanta ba shi ba, saboda Allah kan ya tabbata mana Qur'ani halshi na Larabawa ne, Balarabin halshi ne aka sauka da Qur'ani Karim. Sai yasa waɗanda yau suka tashi da sanin gari, wai mutum tunda mu ba Larabawa ba ne, ba mu ji Larabanci, ai mu kuma muna da inci mu yi sallah a cikin wato lugga na gargajiyanmu. Su ma ra'ayin su kenan. In dai kai Bahaushe ne shi kenan, shi ka doki ma'anan Qur'ani ka karanta cikin Hausa ka yi sallah da shi, in ka yi baka da sallah. Muna ji bidiyo ka ina tafiya, mutum na sallah a cikin maganan shi, ba Qur'ani yake karantawa ba, innama ma'anan Qur'ani yake karantawa. So sai Allah ya ba mu fahimta addini yanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sauko muna da shi. Annabi ya kasance yatlu kitaballah, ina karanta Alqur'ani, kuma ina saya yayi sallah da Alqur'ani hatta tawarramat qadamahu, har kafafuwansa suka kumbura. Shi aka ce ma ya Rasulullah, Allah ya yafe maka zunubanka duka baki ɗaya. Shi ya haka nan? Shi annabi ya ce, shin ba zan kasance bawan da ya kasance mai godiya ma Ubangijinsa subhanahu wata'ala ba? Lalle ko annabi bawa mai gode ma Allah ne. Ya tabbata wata rana nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Huzaifa ya ce, sallaitu ma'a nabiyyi sallallahu alaihi wasallama zata laila, na yi sallah da manzon Allah cikin wani dare. Da ya sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, she annabi iftataha al-bakara, bayan ya karanta Fatiha she fara karanta suratul Bakara. Fakultu, sai na gaya ma kaina ina bin bayansa muna sallah, yarka'u inda al-mi'a, zai yi rukuyi in ya kai wurin aya 100. Ina cikin jira ayan 100, annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sallake ayan 100, ina nan ina ci gaba da karantawa har ya sauke suratul Bakara. Baya suratul Bakara ya gama da shi, summa mada yarka'u biha summa iftataha an-nisaa. Sammani na in ya gama suratul Bakara zai yi ruku'i, shi annabi ya ci gaba ya sallake zuwa suratul Nisa, sai doki suratul Nisa ina karanta. Da ya karanta suratul Nisa kakaf ya gama, shi ya koma ya buɗe ya karanta, ya fara suratu Ali Imran ina karanta. Kuma karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakra'u mutarassilan, annabi na karanta aya ɗaya bayan ɗaya. In ya kai aya sai ya saya kan wannan, sai ya doki sabon aya. Bai gama ayoyi karanta su gaba ɗaya yanda Mu masu sauri muke aikatawa. Kuma ya kasance kowane wuri ya kai wani ayan da ya kamata ya yi ma Allah tasbihi, shi ya yi ma Allah tasbihi cikin wannan. Kuma in ya kai ayan da akwai tambaya ko kuwa roko, shi ya roki Allah wurin nan. In ya kai aya inda ya kamata ya nemi tsari daga azaban Allah ko azaban kabari ko azaban jahannam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yayi wannan. Ya karanta Suratul Bakara, Suratul Nisa, Suratul Ali Imran cikin raka'a ɗaya, kuma ina karanta ne sannu a hankali. Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda girmamawan Alqur'anil Karim. Wanda ya saya ya sallace nafila Ramadan da wannan surori cikin raka'a ɗaya, ina ga aka ce in aka saura kwana 10 na ƙarshe, yanzu zai daure zariyar wandonsa da kyau kuma ya tada iyalinsa. To wani iri yake yi wannan? Allah kadai san yadda za mu yi mu describe wannan. Saboda me? Saboda ina double effort wannan, ina double effort wannan sallah yanda ya dace girmama Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. A nan muna ja hankulan masu jama'a masu girma, masu albarka, game da shubuha da ake faɗi game da sallan tahajjud da ake zuwa ana yi cikin masallaci, kuma game da sallan tarawihin da ake yi. Ya kamata a falka da bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu duka ji da riko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi iyakan sallan dare nawa ne? Iyaka in da ka yi sallan dare raka'a nawa za ka yi? Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce salatul laili masna masna, sallan dare raka'a biyu raka'a biyu. In kai biyu ka yi sallama, ka koma ka yi biyu ka yi sallama, ka koma ka yi biyu ka yi sallama. Amma in kana cikin wannan yanayi sai ka ji tsoro kada alfijiri ya kama ka, to shi ka kawo guda, shine witirin nan, ka gama da shi, sai ka ci ga sallan daren ka da shi. Nan ga za mu fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna iyaka raka'a nawa mutum ya kamata ka yi cikin dare da bai yiwuwa ka sallake wannan, ko kuwa kadansa ko kuwa maximumsa. Nan ga za mu fahimta cewa Annabi ya baka inci. In raka'a 100 za ka yi, ka yi ne saboda Allah. In dai ba za ka takura ma kanka ya gajiya da kai ya dame ka ba, kana da hanya ka yi. In dai ya kasance mai kiyamu Ramadan. Saboda abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da kiyamu Ramadan shine man qama Ramadana, duk wanda ya sayi watan Ramadan, kana wannan nafilfilin nan imanan, ka yi shi da imani, kuma wahtisaban, in za ka yi kuma ka yi niyya kana neman lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Annabi ya ce ghufra lahu ma taqaddama min zanbihi, Allah ya yafe maka duk zunubinka da ya gabata, Allah ya yafe maka. Saboda me? Saboda wannan nafilfilin da muke yi saboda wata Ramadan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fi min al ayat wa dhikril hakim. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wa inna Allaha la yudi'u ajra al muhsinin. Wa usalli wa usallim ala ashraf khalqillah Muhammad bin Abdullah sayyidul wara sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi man wala. Jama'a masu girma masu albarka, Allah ya yafe muna zunubanmu, Allah ya karɓi ibadanmu. Wannan Ramadan da muke azumin sa, Allah ka ba mu ikon yin azumin nan yadda ya kamata da ikhlasi, kuma mu sarkaka ibadan da muke yi mu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a masu girma masu albarka, har wa yau muna magana game da Alkur'ani, muna magana game da nafilfilin da ake yi cikin watan Ramadan. Saboda me bayani ya kamata ya fito yadda ya dace, saboda tafiyan da muke yi ba ka rasa wani mai shubuha, bi ma'ana wani mai misconception zai sa cikin hankalinka. Nafila matsayinsa nafila ne, amma akwai nafila mutum ba ka guje kana aikatawa da salkakakken zuciya, Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya so ka. In Allah ya so ka kuma, Allah zai kasance komin da kake yi tasarrufatin ga duka subhanahu wa ta'ala, Allah zai wakilce wannan ina yi maka wannan. Da ka doki nafila ka samu mai makama na waliyanci, ka zama abokin Allah. Allah ya sa mun dace da wannan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaya muna har wa yau, wayanda suke gani yin wannan kiyamu Ramadanin nan a cikin jama'a, wanda suna cewa wai bai dace ba. Kalla wa hasha, al'amarin ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya ce mana wai mu bar ma gidajenmu ko kuwa dakunanmu wani rabo na nafila. Eh, wa mu bar mai haka nan, kan mu yi shi duka talantas daki dai ba kowane sallah ciki, saboda namiji farilla kana masallaci, ka samu wani nafilfili kana yi cikin gidanka kuma ya haka nan ya kamata ka yi. Wai ka sanya dakunan ku ya zama kabari. La tattakizu buyutakum kubura wala tattakizul kubura masajida. Ka ku sanya kaburbura, makabira, ka ku mai da shi wurin sallanku, kuma gidajenku kuma ka ku mai da su mai kamar makabarta. Bi ma'ana makabarta ba sallah wajen nan, daki kuma da aka bar shi ba sallah wajen nan, aka kamanta shi da makabarta kenan. Ya kamata ka samu kana sallah a dakinka. Amma akwai nafilan da annabi ya specify sallallahu alaihi wasallama da za a yi da jama'a. Shi yasa ya ce mana duk wanda za a fara sallar qiyamul layl ko kuwa sallan asham ko kuwa sallar tarawih, wanga sunan dukan da aka adopt ina magana kan sallah guda ne. In ma ka yi shi lokaci na farko, ko kuwa a'a ka jira dare ya raba saka ka tashi ka yi, ko kuwa ka jira wato kashi na uku na karshe cikin dare ka tashi ka yi, sunan shi mai kiyamu Ramadan, official name shi kenan. Amma tarawih an sa masa ne saboda in waɗansu suna sallacinsa aka yi raka biyu, ana samu a yi wani zama na futu a ja lokaci kaɗan, sa'an nan a tashi kuma a kara guda kai a yi ta zama mai tsawo, sa'an nan aka sa wannan sallah ne na futu, ba su stress kansu haka nan. Allah ya ba mu ji da riko. Kuma muka zo a cikin Hausa kuma sallan asham, kuma a wani wuri kuma za ka iska ana kira shi wani suna daban. Sunakin da ake yi bambanta ba shi ke sa wa'annan sallan da ake yi na sallan ya sha bamban da juna. Zuwa lokaci mai mutum zai tambaya tahajjud da ake yin nan fa shi kuma menene? Shi kuma kiyamu Ramadan ne. Me yasa ake yin wannan? Shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama koyarwa da yake aikatawa shine in Ramadan ya kai 10 na karshe, annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu yake daure zariya, zai tada iyalansa. Yanzu da irin ibada da ake yi da can, yanzu za mu double. Aka ce za double kuma, me kake yi da? Sallah ne, shi kenan ka kara mo, Allah bai hana ka ba. Nafila kake yi, ka kara mo. Sadakoki kake bayarwa, ka kara mo. Inda zikirai da kake yi da kwana 20 na farkon nan, yanzu muka sallake muka ga kwana 10 na karshe, yanzu za ka add up ne effortinka, za ka yi mo ne da yawa, saboda lokaci mai fadala kenan ya shigo kuma zai fita. So shi akwai cikin yare, wai in ka gan an je wurin wasa, kalangu ya yi zafi bugawa, abu biyu, in ma kalangun zai fashe ko kuwa za a tashi wasan. Kuma haka nan kuma in Ramadan ya kai 10 na karshe, to wasan ya yi zafi kenan. In ma me zai faru? Allah, maghfira Allah da rahman Allah kuma da samu diyautar da mu ga barin shigan wuta. In Allah diyautar da kai kuma shikenan, dindindin baka ƙara shiga wuta kuma kenan. Tunda me Allah ya ce kai me na fance ka, baka ƙara shiga wuta kuma kenan. Alkawali Allah kuma bai fadi. Shi yasa jama'a masu girma masu albarka, wannan nafilfilin da muke yin nan, nafila kofan shi na bude cikin dare ko da yaushe in dai karfinka ya baka. Kuma ba tilasta maka lalle dole ne sai ka zo masallaci ka yi shi. In ka yi nafila gidanka daidai ne. Mata suka yi gidansu kuma ya fi lada. Amma akwai wanda za ka yi masallaci, shi ina da lada fiya ga in ka zauna gida kai kadai ka yi talantas. Shi ne mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mana, In ka shiga kiyamun laili tare da imam, she ka jira tare da imam, kai sallah tare da shi hatta yansarifa, har liman ya gama. Wato liman sallah iyakacin da zai yi 20 ne, 13 ne, 11 ne, 9 zai yi, 7 ne, 5 ne, ka zauna tare da liman ya gama har ya sallama, an gama an kare. Ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ka iya kai wannan, Allah ya rubuta maka sallan daren dukka baki ɗaya. Allah ya rubuta maka, ka je ka kwanta ka futa. Bayan wannan kaka stress kanka. Misali shine lokacin da muke sallan tarawih, shi ka samu dama ka shigo tare da Imam. Shi muna gani lokaci ya kai saura mun yi 10, za mu kara guda, shi a tashi ana fifita. Tankan za a je a karasa nafilan nan, saboda me? Saboda ba witiri biyu cikin dare ɗaya. Na'am, fa biha wa ni'mat. Amma albishirinka, inda ka saura, ka saulara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ka saura bayan liman har liman ya sallame ka, an gama an kare ka te, to shikenan. Annabi wai kaga je gida ka dami kanka da wannan fifili kuma. Allah ya rubuta maka nafilan daren duka ka yi sayuwan wannan dare, ladanka kuma cike. Saboda me? Saboda ka bi umarni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yanda ya gaya muna. Shi yasa Allah ya ba mu ji da riko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama banda dogayen surori ya taba yi nafila da guntaye aya, saboda ya gwada muna gudu-gudu iyakanka, ba tilastawa, gudu-gudu karfinka, ba masuwa ciki. Ma ja'ala Allahu lakum fi din min harajin, Allah bai sa takurawa da masuwa muku a cikin addini ba. Jama'a masu gira masu albarka, ku duba wanga aya. Allah subhanahu wa ta'ala na ce cikin Suratul Ma'ida, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Idan kai musu azaba, Annabi Isa Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyauma, kai da ummanka kuka gaya ma mutane a riƙe ku biyun nan ubangijai ana yi muku bauta koma bayan Allah? Sai suka ce subhanallah, Allah ka sarkaka, ba za mu iya mu zata da wani zance abin da kai Allah subhanahu wa ta'ala baka gaya muna, kuma ba mu gaya musu face abin da ka gaya muna me su yi ma Allah guda bauta, ka su yi mai abokin tarayya. Kuma na shaida haka nan kuma na gaya musu ma dama lokacin da iyakan na zauna tare da su. Amma lokacin da ka tawafa da ni, to Allah kai ne wanda ke kula da al'amuransu. Wannan abin da ya faru baya ni ban san wannan ba. Shi Annabi Isa alaihi salam ya kara, in tu'azzibuhum, idan za ka ba su azaba, ka kama su da laifinsu, fa innahum ibaduka, ya ce Allah sunna bayinka ne. Wa in taghfir lahum, imma in ka yafe musu kuma, fa innaka, to Allah antal azizu, kai ne sarki mai ƙarfi mai buwaya, alhakim, kai ke da hikima. Wanga aya, in tu'azibum fa innahum ibadika wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Annabi ya saya ya sayi wandarinsa duka da wannan aya. In ya karanta Fatiha, shi karanta in tu'azim fa innahum ibadika. In ya karanta Fatiha, shi karanta wannan aya, shi ruku ya suje sallama ya koma ya tashi. In ya karanta Fatiha, shi je in tu'azim fa innahum ibadika wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Haka yayi sallansa duka. Wancan yayi me? Suratul Bakara, Suratul Nisa, sa'annan Suratul Al Imran cikin raka'a ɗaya. Wani raka'a kuma yayi aya ɗaya doki ina maimaita har ya gama sallan daren sa da shi duka baki ɗaya. Bayan haka Annabi ya daga hannunsa sama ya ce ummati ummati, al'ummana al'ummana, wa baka, shi Annabi ya kuka sallallahu alaihi wasallam. Fakala Allahu azza wa jalla, shi Allah mai buwaya maɗaukaki ya ce ya Jibril, ya ce ya kai Jibril, izhab ila Muhammadin, ka tafi zuwa ga bawana annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka a'lam, ya ce Jibril, ubangijin fa shine masani, ya san ma me yasa shi kuka, amma tafi wurin shi. Fasalhu, ka tambayi annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma yubkika, me ke sa ka kuka? Fa'atahu Jibril alaihi salatu wassalam, malaika Jibril zo wurin annabi Muhammad sira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fasa'alahu, ya tambaye manzon Allah, fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima qala. Shi a Da annabi ya koro ma Jibril, Jibril ya da kukan me yake yi? Yana jima al'ummansa tsoro. Yana jimawa al'ummansa, yana ji musu tsoro. Ranar tashin kiyauma, ya za a gama da mu? Bai gan mu ba, bai san mu ba, amma tunaninsa duka ne mu za shi ya bar duniya, ya za a gama da mu? Shi Allah ya ce ma ya Jibril, izhab ila Muhammad, sake komawa wurin Muhammad, faqul sallallahu alaihi wasallam, ka gaya masa, inna sanurdika fi ummatik, mu su Allah za mu yi ma al'ummanka kyauta har kai da kanka ka yadda, har kai da kanka ka yadda. Wala nasu'uka, ba za mu munana maka game da al'ummanka sallallahu alaihi wasallam. Wanga ina cikin baiwa kuma albarka annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ke shafin mu, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala, Allah ya sa wannan albarka ya shafe mu wanga duniya, Allah ya sa ya shafe mu a ranar tashin kiyama. Allah ya tabbata mu da alkhairi. Jama'a masu gira masu albarka, inda za mu saya da khutbar mu yau kenan. Inda muka fari daidai, Allah ya sa cikin mizanin mu, inda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe muna. Jama'a masu gira masu albarka, malamin mu na shigowa ya bani saƙon addu'a, wai Hajiya Akwele, wai tana roƙon jama'a a yi ma wato rafaninta sarkin Yarbawa da marigayi ne, ana kiran shi Hamza, wai a yi masa addu'a, Allah ya jin kansa, Allah ya masa afuwa, Allah ka yafe masa, Allah ya ma mamatan musulmai duka gafara. Bayan hakan ga akwai dan uwanmu da yar uwanmu, wato Ajiya Kubura mai shago bisa nan ga, da dan uwanmu Abdulrazak Ala, sun ba da kuɗi, wasu Hajiya Suwaiba, rasuwansa yau shekara 6 kenan. Sun ba da kuɗi a sa cikin aikin masallaci, Allah ya kai rahman nan gare ta, Allah ya jinkanta, Allah ya mata afuwa, Allah ka yafe mata. Mu dukkaninmu kuma wanga watan Ramadana, ya Allah mu roke ka, Allah ka biya bukatunmu da alkhairi. Abinda muke tsoro na sharri, Allah ka kiyaye mana. Abinda muke so na alkhairi kuma Allah ya tabbata mu kai. Ina shigowa na kira babban malamin mu nisabu zakat, saboda mun ga mu yawancin mutane na fidda zakat cikin watan Ramadan. Nisab ya kamata kudinka ya kai iyakaci wani amount, sa'an nan kuɗin ya qualify a cire mai zakka. To in ya kai the amount of qualification, ba za ka cire shi kai tsaye, shi dai wannan amount na ya samu one year hannunka. Shine zakka na musulunci kenan. Shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi 2.5%. This year nisabu zakat, kamin ka fidda zakka ko ka kai kudinka ya kai a cire zakka, ya kamata ka samu kuɗi 9,600. Jama'a masu girma masu albarka, 9,600 shine nisab na shekaran ga. Wani shekara kuma ina sakiya. Allah ya ba mu ji da riko. Tun 3 something zuwa 5 zuwa 6 zuwa 7 ya zo 9,000. Wato in kudinka bai kai 90 million tsofon kuɗi ko kuwa 9,600 sabon kuɗi ba, tanka me kudinka nan bai kai, bai qualify a cire zakka ba. Kaka takura ma kanka, ka yi aikin Allah da ya dace da daidai da kudinka. Amma abin da ake kira farillan zakka, shi dai ka tara dukiyan da ya kai 9,600. Muka ce 9,600 ba wai cash ne ke hannunka ba, ya kamata kayan kunkun milk da ke gabanka ka kidaya duka ka sa ciki, wanda kake sayarwa. In dai material ne ka auna, in dai kayan drink ne ka kidaya bottles da kake da shi, in dai magani ne kuma ka count magani nawa ke cikin shelves nan, kuma in abin wato awo ne, duk da aikin kuɗi ake yi, ya kamata cash in hand, cash in bank, ya kamata is not below 9,600, kudinka ya qualify. Amma in ya je above it, shikenan, har inda baya kira ma, duka dai hakkin Allah shine 2.5%. Allah ya ba mu ji da riko. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa dhikril hakim. Allah ka yafe muna zunubanmu, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, wanda ke lafiya kuma Allah ya kara su lafiya. Wanga azumi muna roƙa Allah, abin da muke nema shine magfiran Allah. Allah ya muna buɗe kuma Allah ya yassara muna wannan. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, wanda ake bin su bashi Allah ka biya musu basu kansu, wanda ba bin su bashi Allah ka kiyaye su da bashi, wanda ke cikin sana'a Allah ya sa musu albarka ciki, wanda suka hasara wurin sana'a kuma Allah ka musanya musu mai albarka. Wasu dan waye muna jin jigidira na wai kudajen ya shiga bai fito ba, a yi roƙon Allah, mu roƙo ma juna Allah. Addu'a li akhika ala zahiril ghaib Allah na karban wannan. Allah ya karba muna addu'ar mu. Wayannan kudajen da suka shiga, Allah ya sa a fidda shi, Allah ya sa ya fito ya shiga hannunsu. Allah ka kiyaye arzikin musulmi da yake duka baki daya. Allah ka kiyaye jinin musulmi da yake duka baki daya. Allah ka kiyaye mutuncin musulmi inda yake duka baki daya. Allah ka yafe muna zunubanmu duka baki daya. Allah ka walangata da mu da abin da muka yi na muyagun aiki. Allah kai ne Karimu Rahim Mujibi da'awat ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Qumu ila salatikum wa asabakumullah.
رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.